In an ce sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kawai ana nufi abin da aka rawaito ba. Hadis ɓangare ne na sunna, hadis ai ɓangare ne na sunna, ba shi ne sunna ba. Sunna shine aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya aiwatar na nuna abin da risala da Allah take nufi, shine sunnar. Bari mu ba ku misali. An tambayi Ahmad bin Hanbal, mazaunin Makka, me ka gani? Ya yinka zuwa Tan'im. Tan'im shine fita hurumin Makka ya je ɗauko umra, domin wanda ke zo na Makka in yana so kullum kowace rana yana yin umra, mazaunin Makka. Sai Ahmad ya ce shi me haka bai san ko azabta shi ake yi ba ko lada ake ba shi. Bai san ko azabta shi ake yi ba ko lada ake ba shi. Me yasa wannan? Duk da annabi ya ce al'umratu ila al'umra kafaratun lima bainahuma, wannan hadisi ne, wannan riwaya ce, amma sunnan fa ba su ga salaf suna yin haka ba. Mazaunan Makka ba sa fita suna yi, sai dai suna yawa ta yi dawafi ne kawai. Kun fahimta? Saboda haka wanda ke fita ya fito yana yi, shin azabta shi ake yi ko lada ake yi? Babban malami ya ce ban sani ba. Shine bambancin sunna da hadisi. Abinda kuma wani lokaci in irina ko ni da na zo na samu mutane a ƙasar nan, wani lokaci in na amfani da wata kalima haka, kun gane, wata kalima na jefa ta domin ina so ta daki ƙwaƙwalwar mutumin. In ta dake shi, kun san yan boxing, wani in an kai ma wani noshi sai ya faɗi ƙasa ko sannan ya taso. Malamai suka yi katanga don su tsare shaiɗan ya shigo ta wurin, domin Allah bai yi alkawalin zai tsare hadisan manzon Allah, bai yi alkawali ba. Amma Qur'ani Allah ya tsare shi. Shi yasa Shafi'i ya ce Malik malami na ne kuma wurin shi ɗauki ilimi, amma me ya faɗa? Ya ce Malik idza shakka fi hadithin tarahahu kullahu. Taraha, ka je ka duba kalmar taraha. Malik in ya shakka a hadith tarahahu, taraha in ka duba zaka ce ramahu wa alqahu, ramahu wa alqahu a cikin me? Ni kawai na ƙara ne na ce bola. Wato in ana shakka a hadith, in yana shakka a hadith, adna shak, ba zai jawo shi ba ya ɗora mutane akan abin da ake shakka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gare ya ijtihadi ya ce ga ra'ayina, domin Allah ya yarda ijtihadi. Kun gane? Da yi ma annabi ƙarya, gare an yi ne gane ijtihadi, domin kai ijtihadi, in kai isa, in kai ka isa kai ijtihadi, in ka samu daidai lada, in ka samu kuskure kai lada, in ka samu daidai kuma kana lada nawa? Lada biyu. Fiqihu ne. Gara ijtihadin salaf, gara ijtihadin wayannan mutanen da hadisi da ifi ko wanda ake shakka a cikin shi, domin zaka zo da shi ne ka rabe mutane, zaka zo ciki ka wajabta abin da Allah bai wajab ba, ko ka haramta abin da Allah bai haramta ba. Sai sa da sun shakka a hadisi sai su jefar da shi. Muslim bayan ya tara littafin shi Sahih Muslim, ya tara shi, ya tara, ya tantance hadisan duka iyakan ilimin shi, ya ce sai na ɗauki littafi na kaiwa malami na Abu Zur'a, in ka duba mu. Yace da ya duba littafin nan sai Abu Zur'a ya mai ya sassoke wasu hadisai. Yace duk wanda Abu Zur'a ya ishara gare shi sai na ɗauke shi na watsi da shi. Bai tambaye shi ba me yasa.
Matsala ne fi sanad, matsala ne fi diraya, bai tambaye shi ba, amma ya san ya fi shi ilimin hadisi. Kun gane? To abinda wancan malaman suka tantance muna almuwatta, an tantance su ne, an cire abinda za a yi aiki da shi. To yaushe wani yaro ƙarami daga baya za su zo sun ka ɗauko wayannan hadisai suna gyaggyara su, kuma suna kawo fitina cikin al'umma? Bari in ba ku simple. Sheikh Albani, Allah mai rahama, ijtihadi yayi, amma I wish da yana nan da yanzu a nuna mishi wani abu da ya fahimta, domin fahimta Allah ne ke ba wanda yake so. Al'a'immal arba'a sun ce mata da zinarin su na ƙawa, alhuli, la zakata fil huli. Mata suna ƙawa da zinari, ba zakka a cikin shi. Duk a'imma arba'a sun ittifaqi haka. Sai daga baya yanzu shekara 1400 wani malami ya ɗauko hadisan da su ba su yi aiki da su ba, wato hadisan da suka tsarahuha. Bari in cire bola yanzu, ku cire bolan. Tsarahuha, suka yi watsi da su. Yanzu ya zo ya kawo ma mata balbala, ya ce duk macen da take da warwaro ko azurfa na kwalliyanta akwai zakka a ciki. Sai da malaman Hanabila suka tashi tsaye suka ce a'a, wayannan hadisan da kake magana kansu malamai sun yi ijma'i a bar su. Misali, itikafi, inganta hadisan shi suka kai shi ga cewa ba a itikafi sai haram na Makka, sai Madina, sai Baitul Maqdis. Bayan malamai arba'an nan sun yi ijma'i duk masallacin da ake juma'a ana iya mai itikafi a cikin shi. To Sheikh Albani, babban malamin hadisi na wannan zamani, ya kutsa cikin hadisai ba tare da neman hasken na sama da shi ba, ya fito da irin wa'annan fatawa da ta saba ma imma. Sai gashi kuma ni ka zo ƙasan nan kaga yara suna kokayen shi, in shi ya yi tuntuɓe ya faɗi, kai me za ka yi? Ɓarna za ka kawo. Har sai ya zama salaf, fiƙihun salaf ɗin sai zama shi ne abun kunya, sai nasu ne kuma shi ne abun alfahari, su ne Ahlus sunna kuma suke bin salaf. Kun taɓa jin an ce wani malami as-salafi? Sai dai a ce al-Maliki, al-Shafi'i, al-Hanbali, Ibn Taymiyyah al-Hanbali, Ibn Hajar al-Shafi'i, Ibn Abdul Barr al-Maliki. Kun taɓa jin wani an ce as-salafi? To shine suka kawo kuma suna so su ruse salaf da sunan salaf. Wannan ba wai muna kiran wani wani ya sa salafi ba, a'a, muna nuna mishi ilimi don ya fita daga wannan bala'i. Ba inda zai kai mu, ba yadda za a yi mun sukan manyan malamai, mun ka goge fiqihun su da sunan hadisan so ba ku bani sake amfani da bola. Kun gane? Hadisai ne malamai salaf sun sa su bola, wai sai yanzu ya ɗauko su da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya cutar da al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne ake musu faɗa, ake musu faɗa, ba ku kai can ba. Sannan malaman hadisan kuma Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Akwai wani lokaci suka ce kai mu sa katanga kada wani ya sake ganganci ya sake inganta wani hadisi. Malaman fuqaha su ma suka sa katanga kada wani ya sake fitowa ya ce shi Imam min a'immatul fiqh. Qurra sun sa katanga. Riwayat na Qur'ani an ce sun fi 100, amma mutawatira 7, amma mashura a cikin su 10, mashura 7. Kan wani ya sake fitowa da wata qira'a ta Qur'ani. An kulle. Duk an kukkulle ƙofa, abin da ya rage muna kawai mai aiki. Aiki kawai ya rage. Ga risala gaban ka, kai aiki mu iya ma risalan.
To me zaka je ka buɗe wa mutane littattafai na rikici, na rigima, na nazariyat? To abin da ya kawo haka shine risalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Qur'ani da sunnar shi. Wannan sunna kuma an riga an aikata ta, da shine saƙon da Allah zai muna hisabi. Mu ma ya iso.